Yanzu na gane cewa ashe maza na gari ba su da gemu, wallahi na kwafsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji fa na gano cewa maza na gari ba su da gemu. Shin baki san cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da gemu ba? Shin baki san cewa gemu sunna ne na annabawan Allah gabaki ɗaya ba? Wallahi duk littafin da ka ɗauka a duniyan nan kana karanta wato sifa na halittar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kowane littafi in dai ana wato faɗan sifa ne na halittar ma'aiki, sai an ce ma manzon Allah zu lihyatin kassa, manzon Allah ma'aboci cikakken gemu ne, manzon Allah yana da cikakken gemu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. To wallahi har in dai mutum musulmi ne na gari, in dai mutum mai kishin annabi ne, idan dai mutum mai ƙaunar annabi ne da gaske, duk wani abun da aka ce na Annabi Muhammad ne, to wallahi bai zai wa wannan abun rashin kunya ba, ko da a wasa ne, ko da a wasa ne bai zai wannan abun rashin kunya ba. To amma wani abun da zai baka mamaki, abun da zai tama da hankali, duk lokacin da aka yi irin waɗannan bidiyo na hauka, sai ka je ka ga mutanenmu suna ta yaɗa wannan bidiyon, suna ta wato dariya, suna ta faɗan maganganun da zai nuna ma cewa wallahi akwai jahilai da yawa a cikinmu, wallahi akwai aiki a gaban masu da'awa, saboda har yanzu akwai nisba aliya, wato akwai adadi mai yawa na waɗanda ba su fahimci addini ba a cikinmu. Don Allah za ya je mu irin wannan rashin kunyar, kana kishin annabi kuma ka je kana abun nan, ka je kana kallon bidiyon kana dariya kana yaɗawa. Don Allah idan ku jahilai ne ba ku da hankali, wani abun ai idan kana da tunani ba ma sai ka karanta ba, da hankalinka za ka gano cewa kaza ba daidai ba ne. Manzon Allah ma aboci gemu ne, duk wanda kake so ka je ka tambaya a duniya nan sai ya ce ma manzon Allah yana da gemu. To kuma wai a zo a ce wai duk mai gemu ba miji ba ne na gari. Dan Allah manzon Allah ba mai gemu ba ne? Wannan ba taɓa janibin ma'aiki ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wallahi ka ji masu ƙaunar annabi da gaske, masu kishin annabi da gaske, sahabbai, duk wani abun da aka ce na annabi ne wallahi suna da tsananin kishi wannan abun. Ka duba Sahih Bukhari, manzon Allah yana da wata taguwa wanda ake kiranta Azba. Azba wato wannan taguwar tana da gudu ƙwarai da gaske, duk lokacin da ta yi tsere to ita take zuwa na ɗaya. To wata ran sai wani ba ƙauye zo ya yi tsere da wannan taguwar na manzon Allah Azba, sai ya tsere wannan taguwar, aka tsere wannan taguwar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fashtadda zalika alal muslimin, wallahi musulmai sahabbai suka ɓata rai lokacin, suka shiga cikin wani yanayi saboda mai an tsere wa taguwar manzon Allah, ga wani abu na annabi an tsere masa a wajen wato musabaka, wajen gasa. Wallahi abin ya dame su. Annabi daga baya saboda yadda ya ga abin ya damu sahabbansa, shi ya zo yake ba su haƙuri, yake cewa inna haqqan ala Allah Allah ya tafi shay'an min ad-dunya illa wada'ahu. Manzon Allah yana rarrasan sahabbansa, yana wato ba su haƙuri saboda yadda suka damu ga wato taguwar manzon Allah an tsere wa wannan taguwar. To wa'annan su ne masoya annabi da gaske kan sahabbai, saboda ƙaunar manzon Allah, saboda da gaske suke yi. Zaka ga ɗaya daga cikin su kuma mai yiwuwa baya cin abu, in ya ci abu ma mai yiwuwa zai amai, amma idan ya ga annabi na cin wannan abun, daga ranar ya zama abinci mafi soyuwa gare sa. Kamar da Anas ya ce da baya son wato dubba, shine wato kabewa, amma tun da ya ga annabi na son kabewa, annabi na cin kabewa, yake to ranar kuma kabewa ya zama abinci mafi ƙauna gare sa. To haka masoya annabi da gaske suke. Amma sai mu dinga ce muna son annabi a baki, amma aikace aiki muna nuna cewa ƙarya muke yi. To wannan ba daidai ba ne. Muna fata Ubangiji Allah shirye al'ummar mu, Ubangiji Allah kare mu da jahilci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.